Dinga tunani kafin a yanke hukunci. Saboda haka ka ji halin da ‘yarmu take ciki. Alhaji, mu nemi mafita wurin Allah. Saboda haka shi kansa Allah yana son mai yafiya. Balantana mu ‘yan adam.
Alhaji, wannan bayani naka na gamsu. Amma tsakani da Allah, duk abin da aka yi da abin da ya faru, abin a kullum ne yake ga wanda ta da nan uwarta. Gata. Kina kallo na? Gata nan ƙiri-ƙiri. Ita saboda kwaɗayin abin duniya. Menene abin duniya? Abin da ko nawa ka tara za ka tashi ka bar, za ka mutu ka bar abin duniyan da ka tara. In ka bar magada masu kirki ne su gyara, in ba ka bar masu kirki ba ne ai ta tura mutum wuta. To kin ji abin da ya biyo ba, mijinta ɗan fashi ne. Ɗan fashi ne mijinta. Amma akwai wani abin da ba shi kenan ba, saboda Hello? Eh, a ba shakka gashi ma ina dubawa. Ƙwarai kuwa. To ai kaga haka yafi. Hmm? Amma da kai da ka so kai sanya? Allah kuwa. Duk abin da za ka kai shi a dalla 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 gashi sai ka kai mutum ka ajiye mashi. To. A to. To sai ka zo. Yawa, Khadija.
Na'am Abba.
Ya akai?
Ce na kawo shi.
Afto to ya zo? To ce ya shigo mana.
To Abba.
To.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ina wuni?
Lafiya lau, ina gajiya?
Lafiya ƙalau. Mun same ku lafiya?
Lafiya.
Masha Allah.
To madalla. Abin da ya sa na kira ka. Na farko dai Allah ce a yi bincike. Amma wa'ansu sun ɗauki abin kamar ba a yarda da su ba ne. Duk irin abin da Allah ya ce a yi aka yi akan cimma nasara. Ko ba hanzari ba?
Haka ne.
A nan ina so in san aikinka ko kuma sana'arka. Yanzu.
To ni dai sana'an da nake yi, ina sana'a ne akan abin da ya shafi ma'adinai. Kuma shagona guda uku ne. Ɗaya yana Abuja, babban shagon kenan, inda a nan ne ni na fi zama.
To, a can Abuja. To yanzu Yazid, idan na so in ganka, yaya za a yi in ganka a wannan wuri?
Eh to, idan dai ka je nan Wuse Market, ka tambaya number 38, shagon Alhaji Yazid, in Allah ya yarda duk wanda ka tambaya in dai mazaunin kasuwan ne zai kai ka har cikin shagon.
Wato kai dai a wurin ba ɓoyayye ba ne.
Gaskiya ne. Kowa ya riga ya san ni.
To alhamdulillahi, shi yasa ake so a yi da abubuwa a riƙa yi da wayayyen mutum. Kaga yanzu na ji, ko da na tashi neman ka na san inda zan je tunda kai ba ɓoyayye ba ne, in ganka. Na gode. Kuma wannan abu in an yi, don Allah don Annabi a riƙe amana.
Insha Allah.
Kana ji na? Yawwa, aure ba wasa ba ne. Shi yasa Allah ya garganta a yi don a samu zuri'a.
Haka ne.
Allah taimake mu. Na gode.
Ni ma ni ke da godiya Abba, na gode, Allah ya saka da alkhairi. Na gode.
Bari in gaya miki gaskiya. Yaron nan fa ya rena min hankali tare da wayo gaba ɗaya, ya mai da ni wawa ma. Duk abubuwan da ya ce zai mani bai mana ba. Kuma alkawuran da ya ɗauka zai cika bai cika ba. A yanzu ma halin da ake ciki, ni kankin kaina sai dai ya zo a sace wof ya gudu ya bi ta gindin fulawan can da aka shuka. Ya duku duku ya wuce, ba ma zai ni mu haɗa ido da shi ba.
Haba Alhaji. Me yawan ka bari idan inda dai ka san hali shi yaro ne, ka dan tsahirta tukun ka bari tukunna ka kawo zai zo ko ba zai zo ba.
To in tsahirta me? Shi yaro ne bai da hankali? Eh? Saboda Allah bai da hankali, to ni ba zan yadda ba. In Allah ya kai mu gobe kuma zan tashi ƙanana ƙanana in same shi a Abuja. Ai Abuja ba baƙwana ba ne.
Haɗin tsahirta a bashi mutum ya zo dan Allah sai a yi tabin diddigi da shi, a yi tabin diddigi da shi sai an bi shi har Abuja.
Ke ma so kike ki bata man lokaci, ni dai na ninya in Allah ya kai mu gobe. In Allah ya kai mu gobe lafiya. Da na karya Abuja.
Allah ya kai mu.
Nan da Abuja in da rai da lafiya minti nawa ne na je na dawo. In Allah ya kai mu gobe zan tafi.
Allah ya kai
Ki san da san wannan magana. Ko ba gaskiya ba?
Allah ya kai mu.
A'a. Haka ake yi?
Da ka dan jira dai ai da ya Ce a wannan sai kuma ka tashi kuma ƙara bin shi.
Na ki jira, na ce na ki jira.
Assalamu alaikum.
A'a, wa alaikum assalam. A'a, yau sai Hannatu ce a garin?
Ya
Yau sannu.
Ya gida?
Lafiya launa na kashin gida ne wallahi. Abin duniya ya dame ni.
Ni kuwa me yake damun ki haka har lokacin sallah yayi duk kina zaune baki yi sallah ba?
Akan yarinyar nan ne. Wanda take so in ji ki Alhaji ya ƙi kaskasa ya ƙi shi. Baya son wanda take so.
A'a, gaskiya ya kamata a bata wanda take so.
Kin gane? Mun rasa mafita a lamarin.
Akwai wanda za a bullo mishi.
Ko?
Ba matsala. Me yasa nake cin kare ba babbaka ba? Ina shanawa na inda raina ke so. Duk wannan makikin gidan da kike gani, na shiga na fita, na yi kane kane. Babu yanda za a yi da ni. Amma sha kuruminki. To yanzu ina Alhajin yake?
Alhaji ya tafi Abuja, ya tafi binciken wannan saurayin da take so ya ji irin sana'ar da yake yi.
Kar ki damu. Za mu je wajen boka da ke. Sha yanzu magani yanzu. Magana ce ta 'yan karansi.
Boka Hannatu. Ban saba zuwa wurin boka ba Hannatu. In muka je ba zai kashe mu ba, wani ba zai mana wani abun ba.
Akan me zai kashe ki? Haka da kawai daga zuwa kuma sai ya kashe ki? Ba maganar kisa.
Za mu samu abin da muke so in muka je?
A tun yaushe kuma? Ai an yi an gama. Da haka na gama fa da shi. Kar ki samu damuwa, ki tsaya da zuciyarki ɗaya. Za mu tafi. Kuma aure kamar an yi an gama.
To yaushe za mu tafi?
In Allah ya kai mu gobe sai mu je, sai in shirya da wuri, ki shirya da wuri sai mu fita. Dan ni kin san ba tambaya ma in na bar shi ma a gida yana kwance yana bacci zan iya fita.
Ka sha Hannatu ko ruwa ban kawo miki ba.
Kuma ai abin da ya dame ki da shi To shi kenan ba wani abu.
Bari in tashi in kawo miki ruwa. Shi wannan mai tafiyan ko zai dawo yau ne? Ko sai wani ban sani ba. Allah sa dai a je mana. Waya ma bai ba. Dan bugun waya ma ni ban ji ma waya.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Sanda zuwa Alhaji.
Yawwa.
Sanda zuwa.
Yawwa.
Sanda zuwa.
Yawwa. Yawwa, yawwa.
Ina ga can zan gama gobe kuma sai in ganka yau kin ki za ka kwana ne.
In kwana? Shi yasa baki kalacin da ni ba.
Na yi da kai bari in kama.
Zauna. Alhamdulillah tunda ke kin samu kin ci mun gode wa Allah.
Allah sa ka jiyo mana alheri.
Alhamdulillah to ba zan dawo ba ina Abuja ina Kaduna. Minti nawa ne? To, dama ni ban je da niyyar kwana ba kuma Allah ya sa Ban kwanan ba, na je lafiya na dawo lafiya. Yawwa, alheri kuma kamar yadda kika buƙata na ji alheri. Yawwa. Na gane wurin. Ah, ni ko na gane wurin. Da na tafi a dace. Ina zuwa ne tambaya. Suka ce eh ƙwarai ku sun san shi. Amma sanin nan da suka yi mashi a taƙaice dai ba su san inda yake sana'a ba, ba su san inda yake aiki ba, ba su san inda yake kwana ba. A ƙarshe nan wurin nasu yake zuwa ya hira na 'yan mintoci ko awanni ko kuma dai duk sanda ya ga daman tashi ya tashi daga wannan hira.
Alhaji, ko dai bakin ciki suke mai ne? A za su ci sun san shi kuma ba san aikin da yake yi ba.
Bari ke ji in gaya miki. Wato na ga wasu abubuwa tare da ke a zuciya. Wallahi wallahi an ce kwaɗayi mabuɗin wahala. Kin gane? Duk mai kwaɗayi kuwa na rantse da Allah ke bai gamawa lafiya. Saboda haka menene za ki ɗauki zuciyanki kafa mu ƙafa? Eh? Ke garance ga kin ga kuɗi wannan da ke kallo? Kuɗi. Na rantse da Allah kuɗi suna kai mutum inda bai tsammani ba na hallaka. Akwai wani da dama da yawa za su ce a ba su, Allah ya ba su kuɗi. Kuma ya ɗauki kuɗin ya ba su sai aikin Allah da kuɗin. Wa'ansu kuma ke tari da dama ma wa'ansu ba sa yin aikin Allah. Su dai su samu kuɗi su ta ashararanci, su ta ashararanci su sun samu kuɗi. Bari ki ji in gaya miki. Duk abin da kika ɗauka ki aje, ni dai na fita haƙƙin Allah. An ce in Allah ya baka yaro ko yarinya ne, tarbiyya shine, karatu shine, har ya zama mutum kowa ya riƙa sha'awar shi. To na raba ki da wannan kwaɗayi da kika cusa mu zuciya wallahi. Kin gane? Ki yi tunani da kyau. Ki tabbatar da za mu koma ga Allah. Kuma duk mutumin da bai koma ga Allah da kyau ba, to zai ga ko ba kyau.
Sun ga inda yarinya za ta huta, Alhaji.
Na gaya musu kuma na ƙara jaddada musu.
Hakurin ga inda yarinya za ta huta ba sai a tashi sai a ɗauko wani can a ɗauko mata shi a bata shi.
A to ni dai na gaya miki.
Ba zan yarda da wannan abun ba. San ba zan yarda ba. Inda za ta huta nan nake so. Sannan ma yau sanu ka jiya. Har yanzu ki gama kwalle kwalle wannan kwalle kwalle kusan awa ɗaya. Ki wannan ki wannan, Khadija ba kya gajiya da aiki.
Ah, Umma kenan.
Ina son magana da ke.
Umma gani.
Dama abin da yasa na kira ki ba wani abu ba ne. Dama kin san halin mahaifinki, duk inda mutum zai huta ba na yake so ba. Dan shi irin ɗabi'unsa irin na halin mutanen da ne. Ba zan yarda da wannan ɗanyen hukuncin ba. Ba zan cuce ki ba. Kuma ba zan bari a cutar da ke ba. Don haka ki tsaya ki natsu, ki zaɓi inda kika ga za ki huta.
To, ni ma umma haka nan na gani mutumin nan fa ba shi fa da aibu ba. Wallahi umma ki ga mutumin ne yana da shigin kirki. Har ce mu yayi fa duk wani ɗawainiya na da na dinga gaya mai zai yi. Kuma kin gani ai ba shi da aibu.
Ke dai sha kuruminki. Zan ga yadda za a yi a yi ɗanyen wannan hukunci.
Ni kawai gaskiya ko mama ko Sayyad na zuwa wallahi zan gaya mai ni kawai ya daina zuwa kawai tunda ba shi da amfani kawai ya daina zuwa.
Eh to, idan kika yi haka ba laifi ba ne, amma cikin hikima za ki miya haka, tunda dai shine ake nufin kora da hali.
To shikenan, Allah ya kawo shi, wallahi Allah ya kawo shi. Ni kawai daina zuwa zai dan ba shi da amfani fa kullum da tsohuwar mota kullum ake da talauci ma.
Kai! Haka za a yi, ƙwarai da gaske.
Ke ya riga na san ki, ita kuma baƙon fuska ce. An riga an gaya min komai, ba sai kin gaya min komai ba. Kuma kin riga kin san aiki na, bana wasa, kuma ina da ƙa'ida, kuma na ƙida shi dole sai an bi.
To shikenan boka. Dama na kawo ta ne dama matsaloli kasa sun dame ta ya yi yawa a cikin gidanta. Shi yasa kuma na san aikin gamawa da cikawa ne. Sha yanzu magani yanzu. To shi yasa na kawo ta dama don samu biyan buƙatar ta.
Abin da nake so da ita, ta koma gida bayan kwana 2 za ta ga aiki, sannan sai a biya mu.
To shikenan boka, mun gode.
An gode boka. An gode.
Tashi kuɗi.
Sannan ku da zuwa. Na gajiya. Ya gajiyan tafiya?
Lafiya lau.
To madalla.
Mun same ku lafiya?
Lafiya lau. Ban gane ku ba.
Da sarki. Wato ni dai wan baban Nazin ne.
To.
Shi kuma wannan ƙanin mahaifiyarsa ne.
Na.
Eh, ya ce ya turo mu ne mu gaishe ka tare da neman izinin auren shi da yarinyar nan 'yar wajenka.
Haka ne. Haka ne. To, akwai wa'ansu abubuwa ko wani abin da ku ba ku sani ba. Yazid ya yi mana alkawari kuma ya sha yi mana alkawura, amma ba ɗayan da ya cika mana. Saboda haka shi ya sa ni ma na share shi. A mai wannan albarka da Allah ya bani,